Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a daidai wannan lokaci muke ɗauke da wasu labarai da rahotanni daga Jamhuriyar Nijar, kamar yadda muka saba kawo muku rahotannin dai. To a yau ma dai labari da ɗumi-ɗuminsa, kamar yadda Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya saba har kullum, a yau ma dai ya sake gwangwaje al'ummar Jamhuriyar Nijar, musamman matasa, ta hanyar karya farashin ababen hawa, mashina a gurin kwastam, ta yadda al'umma za su samu damar shigo da mashina a cikin sauƙi, inda aka samu ragin kaso 50 a cikin mashina. Duk dai a ƙoƙarin gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani na ganin matasa sun tsaya da ƙafafunsu, sakamakon mafiya yawancin matasa na aiki da mashina wajen ɗawainiyar yau da kullum ɗinsu. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali dai daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Haka zalika za ku ji jinjina da kuma yabawa daga bakin 'yan ƙasa a Jamhuriyar Nijar sakamakon irin wannan tagomashi na alkhairi da Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani yewa al'ummar Jamhuriyar Nijar. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A Jamhuriyar Nijar, inda hukumar mulkin sojin ƙasar suka karya farashin awon babura da sama da kaso 50 cikin 100 a wajen jami'an kwastan, domin matasa su ci gaba da mallakar su a bisa doron doka, tare da baiwa gwamnati damar rage asarar kuɗaɗen shiga. Wakilin a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Matakin rage kuɗin awon baburan da gwamnatin Nijar ta yi ya tanadi rage kuɗin awon ƙananan babura masu ƙarfin santimetir kibo 50 zuwa 80 daga jika 49 da 'yanka na sefa zuwa jika 24 da rabi da 'yanka. Babura masu ƙarfin santimetir kibo 80 zuwa 250 samfarin Kasaya, Lonsin, Kymco da Royal za a auna su a yanzu jika 29 da dala 80 da 'yanka a maimakon jika 60 da 'yanka na sefa a baya. Manyan babura masu taya uku da tarago za a auna su jika 58 da rabi da dala 40 da 'yanka na sefa a maimakon jika 124 na sefa. Tuni dai Malam Mama Nuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata da ke kare haƙƙin kwastomomi a Nijar, ya bayyana gamsuwarsa da matakin, yana mai cewa.
Mafi yawa mutane wanda suke karkara da motan ake aiki. Ragowar ta kai inda ta kai wanda kowa ma yana iya zuwa ya auna motan shi. Ba ƙaramin alheri ba ne ga talakawa wanda ba su da makudan kuɗi wanda za su iya biyan kuɗin duwan ga farashi na da. Sai mu ce ma kamar bisa duka alamu an saurari kukan al'umma.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ɗauki wannan mataki ne biyo bayan wani kaman dubunnan baburra da hukumar kwastam ta ƙasa ta yi faɗin ƙasa, inda ta gano jama'a da dama na mallakar baburra ne ba tare da takarar awo ba. Kuma Malam Fodi, wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Nijar, ya ce wannan mataki zai taimaka ga shawo kan matsalar tsaro a ƙasar.
Shi mugu da barayi da su wannan 'yan ta'addan, motunan su ba su da takardu. Kenan wannan abun da aka yi ya yi daidai, kuma mutane su yi ƙoƙari su gogota su yi wannan takardun. In sun yi haka nan, ka gani sun kawo gudunmuwa su bisa harkar tsaro da saboda Nijar ta kwanta lahiya, tashi lahiya.
Ita ma dai ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta Sinasi, ta bakin shugabanta Malam Hashimu Masallaci, bayyana gamsuwarta ta yi da matakin, wanda ta ce ba ƙaramin alheri ba ne gare su 'yan kasuwa da ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi da suka mallaki baburra.
Mun yi murnar wannan abu saboda doko daga mai zuwa wata ƙasa wanda jarin shi bai wuce ya kawo babur guda biyu ba ko uku, an rage wannan farashi na awo. Kaga abu ne wanda da ƙaramin jari zai cin amfanin abun. To muna kira ga duk wani wanda ya san yana da babur, to ga dama ta rage ta samu.
Sai dai hukumar kwastam ta ƙasa ta ce matakin na wucin gadi ne na tsawon watanni 3 da ya soma daga ranar 1 ga watan Oktoba na wannan shekara zuwa 31 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2024. Amma kuma.
Kuma za ta gudanar da kamfe na musamman na awon baburan a farashin na ragon malam faɗin ƙasar baki ɗaya a cikin wannan wa'adi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar, da fatar kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. To, masha Allah. Mun samu labari mai daɗi ga shugaban ƙasanmu, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Abdurrahman Tchiani. Allah ya ja zamani. An rage ma duwan na ƙananan motuna da kuma mayya. Farko ana auna moto ƙarami wanda ya shahi Kasiya, Royal, Windi, ana auna su jika 60. Yanzu kuma an karya wannan farashi ya dawo jika 29 da dala 80. Masha Allah, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa. Abin da ya shahi kuma tricycle, shi ma za a auna shi jika 58.5. Farko kuma ana auna shi jika 124. To masha Allah, wannan rangwame da aka yi ma matasa sakamakon kamun da an kai a kowace jiha na an kama motuna har da motoci wa'anda gaba ɗaya babu wanda yake da duwan. Sai shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ya duba cikin talakawan shi, ya san da motunan nan suke ci da kansu, kuma ya san da wa'annan motuna suke kabu-kabu, ya san da wa'annan motuna ne suke wata jigilar rayuwarsu. Sai ya karya wannan farashi zuwa ƙananan kuɗi yadda za su yi duwan kuma su mallaki takardun motunansu. To masha Allah, kenan kira muke ga an ƙasanmu na Nijar, wannan doka ya ƙawata tana da sauƙi a bi ta sau da ƙafa. Saboda yau idan mun kai ƙasanmu ce muka yi wa, kuma mu alhamdulillah da shugaban ƙasa ya dibi kukan talakawa, ya dibi yadda talakawa suke cikin matsalar ta rashin takardun motuna da kuma abubuwa wa'anda sun saba ma doka. Kenan kira muke ga matasa, dan Allah dan Annabi, kowa ya yi ƙoƙari ya mallaki wa'annan takardu domin gudu walakanci. Saboda gaddan ƙasan ka ya walakanta ka akan abin da ka sha ƙarhi kuma kana iya yin shi, kuma kana da moton da ya yi wa'annan kuɗi. Kenan menene za a sa a gane wanda yake kishin ƙasa ya bi doka ta ƙasa? Kuma a tunanina wannan gaskiya, a matsayina na matashi wanda yake gwagwarmaya akan matasa da kuma an Nijar baki ɗaya, akwai sauƙi daga ciki wannan. Saboda dukan munan mun san moto da shi ake tahiya gona, da shi ake wata jigilar rayuwa, da shi ake wasu abubuwa wa'anda na talaka. Shi na wani wuri yake komawa wanda za a ɗauki mutum zuwa asibiti da sauri marmakon yana cikin wata matsala. Kenan abu ne wanda shugaban ƙasa ya hango mu matasa kuma da an ƙasa na sauƙi. Nan za mu ce Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya ƙara ma shugabanninmu na yanzu nazari da kuma jin kan talakawansu da kuma nuna cewar su sun zo domin ƙasar Nijar kuma sun zo domin an ƙasa. Allah ya ƙara himma. Godiya muke sosai, wannan abun murna ne, abu ne wanda ya ƙawata matasa su ji daɗi sosai. Kenan muna taya ku murna ko da babu mu Nijar, wannan za ta kasance cewar mu ma abin namu ne, shi yasa muka fito muka nuna jin daɗin mu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.